Bincike biyo kan Zainab domin ita ce best friend ɗin Badi'a kuma tafi kowa kusanci da ita. Sun tambaye ta ko ranar Juma'a yaushe suka rabu da Badi'a. Ta ce ai Badi'a ana gama school hours ta ce ita gida za ta tafi, ita kuma a lokacin bata gama copying note ba. Kuma Badi'a cewa ta ba za ta iya jira ba. Don haka ba tare suka fito daga class ba. Sai dai suna barin gidansu cikin tashin hankali ta fara laliban namban Lubna. Yawo take a tsakiyar bedroom ɗinta tana addu'a Allah ya sa Lubna ta amsa waya, sai aka ci sa'a ta ɗaga. Yanzu nan 'yan sanda suka bar gidanmu kuma na san gidanku za su zo. Shi yasa na kira ki dan kada mu yi magana biyu. Cikin tashin hankali Lubna ta ce shikenan asirin mu ya tono. Zainab ta ce a'a, ba za a taɓa ganewa ba, sai dai idan ke ce zaki bada wata ƙofa da za a gane. Nan ta faɗa mata duk abubuwan da ta faɗa wa police, sannan ta kashe waya da fatan kar Lubna ta kwafsa. Bangaren 'yan sanda kuwa tuni sun yi trap da wannan mai cajin waya, sai dai ya ce shi bai san komai ba, kuma mutane da dama sukan zo su karɓi waya su waya tunda sana'arsa ce. Amma hakan bata saka an raga masa ba, sai ma cewa kai da shi aka haɗa baki wurin Kallanta ta yi sannan ta share hawaye ta ce, Lubna, kin tona mana asiri ko muna so ko ba ma so, amma na san abin da zan yi. Me zaki? Lubna ta tambaya. Zan ji na faɗa momi na gaskiya saboda a yi wa tufkar ranci. Da sauri ta miƙe ta bar ɗakin. Bayan sun samu momin Zainab sun sanar mata da komai, abin da ya ba wa Lubna mamaki shine ba ta yi masa faɗa ba, sai ma cewa tai dama ana samun irin wannan kishiya tsakanin ƙawaye, amma su bar komai a hannunta. Jikin Lubna yayi sanyi sosai. Ranar Monday suna zuwa school aka kira su ofishin director, aka yi musu faɗa amma sama sama, sannan aka ce su tashi su tafi. Haka suka tashi, jikin Lubna duk ya gama mutuwa. A nan ne Lubna ta fahimci lallai naira ita ce komai a ƙasar nan. Kiri-kiri an san gaskiya kuma an san sun yi laifin da ya kamata a yi punishing ɗinsu, idan ma ta kama a kore su a school ko kuma a ba su suspension.